Ba ni da zaɓi. Babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Aisha ce ta shiga gaishe shi, yana amsawa da kula ba wani shiru-shiru. Kansa ya ɗago wajensu ya ce, "Miye du kuka yi cirko-cirko, ku zauna mana." A ƙasan zuciyar Wujudani ɗauki ba daɗi take da zuciyarta. Tana antaya wa zuciyar tata ashar tana jin haushin kanta. Sai Allah ya isar da take isar masa na taɓa mata jiki da ya yi, bayan yana jifanta da maganar cewa tana bin maza. Ita kuwa Alawiyya ta gama sarewa lamarinsa. Yanayin idanuwansa kaɗai ta kalla ta gane halin da yake ciki. Kawai sai ta juya da sauri ta koma ba ta yi masa magana ba. A hankali Wujudani ta nemi wuri ƙasa ta raɓe ta haɗe ƙafafuwanta, ta ma kasa gaishe shi. 'Yan tambayoyi Mom ke yi masa na rashin lafiyarsa, ya mai da hankali yana ba ta gamsasshiyar amsa. Mom ta ce, "To mai ya hana ka zuwa gida kwana biyu?" Shiru ya yi na 'yan daƙiƙu. A hankali ya sauke idanuwansa a kan Wujudani da ta sadda kanta tana ƙara saka wa ranta natsuwa. Kallon ƙurilla yake yi mata. Kallo ne na tantance wai da gaske dalilinta ya kasa komawa gidansu? Amma ina jarumtarsa ta tafi ne? Wannan ƙwailar? Maimaita tambayar Mom ta yi, bayan ta lura sarai da abin da yake yi. Da sauri ya ba ta amsa da faɗin, "Mom, aiki ne da yanayin jikin nawa." Mom ta ce, "Haka ne. Amman ka rinƙa leƙawa, kafin Abbanka ya gama yanke hukuncin gidan da za ku zauna da matarka, don ka ga ita ma iyalinka ce tana da buƙatar kulawarka." Da sauri Wujudani ta ce, "Mom, a'a." Kallonta suke yanda ta yi maganar tana zazzaro ido, sai kuma kunyar Mom ɗin ta kama ta. Ta sadda kanta ƙasa ta ce, "Mom, tunawa ne na yi, ashe na yi ɗori a gida na manta saman gas." Mom ta yi murmushi ta ce, "Ai Lami na nan za ta kula miki 'yar gidan Mom." Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙyaƙƙyafta ido. Aladaini kuwa da ƙyar ya riƙe dariyar da yake jin tana ƙoƙarin fito masa. Bai san ya aka yi ba duk abin da ta yi yake ba shi sha'awa. Aisha kanta mamaki ya ƙi barinta. Tsoro ne take hangowa a idanuwan Wujudani. Wai Wujudani ɗanta ce kuwa ko sun baro tatan a gida? Wujudani dai Wujudani. Jamal ne ya yi sallama ya shigo. Ya saka manyan kaya sai ƙamshi yake abinsa. Ya gaisar da yayansa wanda ya bi shi da kallon mamaki. Shi har yanzu mamaki Jamal ke ba shi. Shekarar shi 23 amma ya saka wa kansa fitina irin haka. "Ku tashi mu tafi, za mu jira Mom ko?" Jamal ya faɗa yana kallon su Wujudani. Ai kamar jira take ta miƙe da sauri tana ƙara yafa mayafinta sosai a jikinta. Suka kama hanyar fita ita da Aisha. Kamar daga sama Aladaini ya ce, "Ki rufe gashinki da kyau." Yi ta yi kamar ba ta ji shi ba. Ta ƙara wa kanta mai ta fice a ɗakin tana sakin ajiyar zuciya. Kwafa ya yi yana jin haushin ƙin rufe kan da ta yi. Ya juyo wajen Mom da ke kallon diramar su. Mom ta ce, "Aladaini, da ka je ranar da Abbanka ƙarami ya rasu wa da wa ka gani?" Shiru ya yi yana kallon ta. Baiwar Allah duk tsayin lokacin nan da iyayenta suka bar ta suka kore ta don ƙaddara ta afka mata, a kullum tana son jin labarinsu. Tana farin cikin jin suna lafiya. Tana mutuwar son saka su a idanuwanta. Ajiyar zuciya ya sauke ba don komai yake zuwa wajen nan ba, sai don mamansa, don ya rage mata abin da ke damunta a rayuwa. A hankali ya ce, "Kamar ku ɗaya. Duk da ta tsufa ba sosai ba amma har yanzu da an ganta an san ita ta haife ki. Shi kuwa haskensa kika yi da idanuwansa. Daga nesa na hange su da farko ya kasa shiga gidan mutuwar. Da ta fito ta kama hannunsa sai suka tafi." "Kana nufin da gaske Abbana ya tafi wajen rasuwar?" Mom ta jefo masa tambaya. Maimakon ya amsa mata sai ya yi ɗan baya da bayansa. Zuciyarsa ta kama yi masa zafi. A yanzun ma wani tashin hankalin ne ya ɗarsun masa. Ba komai ba ne sai tunanin idan har ya ƙara shiga jikin yarinyar nan, ya rayuwarsa za ta kasance? Idan har ta san ko shi wane ne ta guje shi fa? A hankali ya lashe leɓensa da har yanzu da jan bakinta a jiki raɗau. Ya juyo wajen mamansa ya ce, "Ki ci gaba da addu'a za su yafe miki nan kusa Mom. Idan ma suka ce sai na mutu za su karɓe ki, ki sani a shirye nake da komai don su karɓe ki." Wata irin zabura ta yi tana kallonsa. Tabbas Aladaini ya fito a irin hanyar nan, amma cikin ikon Allah sai Allah ya zuba mata wata irin ƙaunarsa ta ɗa da mahaifi, wacce ba ta yi wa sauran 'ya'yanta. Yakan ba ta tsoro sau tari idan ya yi wani furucin. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Duk abin da ba zai kai nan ba.
Tunda na jure tun baka kai mutum ba ban zubar ba. Na haife ka na raini abina, ba zan taɓa yarda na aikata laifi biyu ba. Wanda na aikata ina cikin roƙon Allah ya yafe mini. Ina ƙauracewa duk hanyar da za ta mayar da ni, sannan ina roƙon Allah da ya sassanya zuciyar iyayena, domin fushin zuciya suka yi tun da farko. Irin ka tarbiyyantar da yaro ne ya ɓullo maka da haka, amma ni na yi imanin Allah zai karɓi tubana. Murmushi ya sakar wa mamansa ba don komai ba, sai don kar ta riƙe yanayin fuskarsa a rayuwarta. Haka suka yi ta tattaunawa tsakaninsu har ta miƙe tana faɗin bara su koma gida, ta bar yayanta na jiranta. Har sun kusan fita a falon nasa ya ce, "Mom." Ta dakata tana kallon sa ya tsaye. Can ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki taya ni da addu'a Mom, Allah ya yaye min damuwata please." Cikin yanayin damuwa ta ce, "Son, me ke damunka?" Murmushi ya saki ya ce, "Mom, kawai rayuwar yau da kullum ce." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah ya sanyaya. Ya iya mana abin da ba za mu iya ba, ya shige mana gaba." Ya amsa suka fito, ya rako ta har wajen da su Jamal suke, ta miƙa wa Wujidani boy da ke barci abinsa, don ta ce sai sun tafi da shi. Sam bai samu ko kallon su Wujidani ba, sai wani kakkau da kai take yi, duk iya son su haɗa idon da yake so ko don ya kalli ƙwayar idanuwanta nan, amma ta kawar da kanta gefe. Aisha ta yi masa fatan ƙara samun ƙarfin jikinsa, ya ɗan yi mata murmushi yana tsaye har suka fita a gidan. Juyowa ya koma ɗakinsa, sai dai yana zuwa ya tarar Alawiya zaune a falonsa tana jiransa. Kallonta yake, guguwar wutar sha'awarsa na ruruwa na ingiza shi wa ita. Ranta a ɓace ta ce, "Yanzu fi sabilillahi ba za ku bari har ta taren ba, ya zamo har gida za tana tardo ka ana kawo ta don ka neme ta, ko ciki kake so ne ni har yanzu ban samu ba? Ban kai mace ba ne ni da za kana hangen wata, don me ba za ka tare ta mu jera ba, sai dai a rinƙa yawo ana kawo min karuwanci har cikin gida?" Zama ya yi yana mai cire jallabiyarsa, kamar ba zai yi mata magana ba. Sai can ya ce, "Kin tabbata kuwa kin karɓi cikin da kyau, don kin ga boy ya warware yana buƙatar abokin wasa, ni ma ina matuƙar son 'ya'ya, ke kuwa kin ƙi yarda ki ɗauka, ko dai kina tsoron wani abin ne?" "Mai zan ji tsoro? Ni ba na jin tsoron komai ko a cikin raina, ciki dai ne bai shige ni ba, kuma ba ni zan bai wa kaina ba." Kare mata kallo yake. Alawiya akwai kyau sosai da sosai, amma ya rasa mai yasa Wujidani ke fusgarsa. A hankali ya miƙa hannu ya jawo ta jikinsa ya shiga lalubarta. Sosai Alawiya ke son romance amma tana tsoron ogan. A hankali ya ƙare wa bakinta kallo yana ayyana, "Allah ya sa ya ji abin da ya ji a na Wujidani." Bakinsa ya kai da niyyar kissing ɗinta. Har ya haɗe ya fara kissing ɗin yana neman dole-dole sai ya ji abin da ya ji a na Wujidani. Ta ƙwace kanta ta ce, "Ko jan bakin da ka shanye nata baka goge ba za ka wani shafa min?" Kansa ya ɗan kawar kaɗan domin idan kana dab da ita ta yi magana bakinta na bugawa. Kuma ba wani rashin lafiya ba ne, kawai brush ɗaya take yi. Sannan ita ba wata dabara na cin 'yar cingam ba, ba wani magana take da mutane a gidan ba. Sannan ba dabarar idan za ta gana da miji ta yi gaggawar tsaftace shi ba, kwalliyar dai aka iya. Ƙoƙarin ci gaba da yi masa jayayyar take yi ya ƙi kula ta, ya danne ta. Hakan ba wani romance ya shiga ƙoƙarin sama wa kansa natsuwa na wannan fitinanniyar yarinyar da ta rikita masa yanayi daga zuwa. Yau kwana 3 kenan da barin gidan da su Mom suka zo ganinsa. Zaune yake wajen aiki yana ta saka hannu a takardun kasuwancinsa, yana ƙara bin harkokinsa da takardu da kwamfuta, yana ƙa'ida duk abin da baya zuwar masa a yanda yake muradi. Yana tsakar yin aikin yana duba wani ciniki da aka yi mai yawan gaske. Wani kamfani ne a Dubai da sunan Wujidani. Tsaye ya yi yana kallon sunan yana mamaki. A hankali ya shiga tarihin kamfanin, nan ya yi arba da masu kamfanin. Larabawa ne sak, sannan sunan kamfanin sunan kakarsu ne wato Wujidani. A hankali ya ɗora kan hoton kakar tasu, 'yar tsohuwa jagwab da shigar abaya da gilashin gani na ido, ta yana kanta da baƙin mayafi masha Allah da ita. Haka kawai ya tsinci kansa da sakin murmushi yana ayyana irin tsufan Wujidani a zuciyarsa. Kwata-kwata ma shi ya saki layin aikin da yake, ya koma wani layin yana aikin murmushi. Knocking ake a ƙofar wanda ya saka shi bai rufe wajen da yake karantawa ba, ya danna ƙofar ta buɗe aka shigo. Anwar ne ya biyo ganinsa don ya kwana biyu.
Bai gan shi ba, ya biyo daga wajen aiki. Zama ya yi suka gaisa yana tambayarsa yara, shi kuwa yana ba shi amsa. Hannunsa ya miƙa ganin hoton tsohuwa a jikin kwamfutar, yana faɗin, "Brother, wannan fa wace ce?" Karantawa ya ga sunan Wujudani. A hankali ya ɗago yana kallon yayan nasa ya ce, "Cif, sunan 'yar gidan Mom, amma ya ka ga tsufan Wujudani rigima, wayyo, bakin ko za a yi ta turo shi." Murmushi ya saki shi ma ya ce, "No, zuwa lokacin za ta daina turo bakin, domin zan." Shiru ya yi jin abin da yake shirin faɗi, sai a lokacin ya ankara dama maganar wa ake. Kicin-kicin ya yi da fuskarsa ya sako kalar baya son rainin nan.
Kalar baya son rainin nan ya yi fuska ya ce, "Mu tafi ka ajiye ni gidan Mom na gaishe ta na ga boy." Anwar ya miƙe ya shiga tattara kayan yayan nasa, dangin su waya, bai ce komai ba. Can ƙasan zuciyarsa kuwa dariya na tuƙarsa, yana ayyana abubuwa da dama da ya ga sun canza a wajen yayan nasa a ƙasan ransa. Shigowarsu gidan Mom gabansa ya yanke ya faɗi, domin ya ga wani sabon babur a ajiye a nan daga an shigo, to amma bai saka komai a ransa ba, sai ya sa ya hango Wujudani ta fito da gudu-gudu ta nufo tsakar gidan da wata doguwar riga baƙa mai santsi a jikinta. Garin gudun da take ya saka ɗankwalinta ya faɗi, amma ba ta tsaya damar ɗaukarsa ba. Lukman ne kamar yadda suka yi da Abba, kan ya zo zai yi masa bayanin da zai saka shi ƙara gamsuwa, ya yi amanna da halin da yake ciki a yau ya shirya zuwan, wanda ita ba ta san da zancen ba kwata-kwata. Shi kansa bai san cewa wai a nan gidan take ba. Tana zaune ta ga shigowarsa kamar a mafarki. Hakan ya tunzura zuciyarta ta miƙe ta nufo shi don ta yi masa tas irin wulaƙancin da ya mata, domin ita rabonta da ta saka shi a ido tun aurensu sauran kwana 3, ga shi yanzu ya zo ya saka haka ta faru ta auri mutumin da bai san darajarta ba, shi ɗin ma gidan yake ƙarewa kallo. A ƙasan zuciyarsa yana ayyana lallai Aisha ta shigo babban gida. Yana kallon tsare-tsaren gidan ya hangi budurwa na nufo wajensa da gudu, ko ɗankwali babu a kanta. Hakan ya saka shi ba da hankalinsa wajen. Daidai shigowar su Aladaini. Tana isowa ta ja ta tsaya ɗan nesa kaɗan da shi, suka shiga aika wa juna da kallo. Ita kallon haushi da tambayar abin da ya kawo shi gidan take, shi kuwa kallon mamaki, soyayya kai har ma da kokwanton anya Wujudani ɗinsa ce? Hannunsa ya ɗago ya nuno ta cike da fara'a ya ce, "Wujudani na ke ce? Don Allah ke ce? Daman Alhajin nan ya kawo min ke? Wujudani na daman kina raye? Daman ba a yi miki aure ba? Yayanki ya ce na manta ki an yi miki aure. Daman na faɗa masa ko wa kike aure sai ya sake ki na auri abina, domin don ni kaɗai aka halicce ki Wujudani na, ni na san ba za ki taɓa mantawa da soyayyarmu har ki auri wanina ba." Anwar da ya lura da yanayin yayan nasa, ya yi ƙoƙarin buɗe motar don ya ƙarasa ya balbala ma wannan mahaukacin da yake yi wa kallon ba shi da hankali, sannan ya kora Wujudani da har ta tsaya sauraron wani ƙato da aurenta. To masu saurare, bari mu dakata.